An gaida Aisha da Shehu da ƙoƙari. Masu kallon, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wato shirin namu na Barka da Safiya a cikin wannan fanni na Hannunka Mai Sanda. Kamar yadda muka sani, shirin Hannunka Mai Sanda wato fanni ne da muke kawo muku abubuwa waɗanda suka shafi rayuwar ɗan adam na yau da kullum. Kuma mukan gayyato muku masana waɗanda abin ya shafa domin su yi mana fashin baƙi da kuma ƙarin haske kan al'amarin. Sunana Shamsiyya Hamza Suleiman, kamar yadda masu gabatarwa suka gabatar. Kuma kai tsaye zan sada ku da babban baƙon namu na wannan lokaci. Muna yi maka barka da shigowa.
Barka, ina godiya Malama Shamsiyya. Na farko dai sunana Babangida Ibrahim Abubakar. Na farko zan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu a kowane lokaci.
To madalla Malam Babangida, a daidai wannan lokaci kamar yadda wato muka tattauna cewa za mu yi magana ne akan muhimmancin kafafen sada zumunta da kuma illolinsa musamman ma ga rayuwar al'ummar arewacin Najeriya. Da farko za mu so ma mu san menene shi wannan kafofi na sada zumunta da ake kira da social media handles a turanci.
To, zan ƙara dawowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To Malama Shamsiyya, kafafen sada zumunta suna nan sun kasu kashi daban-daban. Na farko dai wanda ya fi kowane ƙarfi a yanzu a mu a abun nan ɗinmu da muke amfani da shi, za mu ce akwai Facebook. Bayan Facebook za mu ce akwai Twitter, akwai WhatsApp, akwai Instagram da sauransu. To daga cikin kafafen sada zumunta da muke amfani da su yanzu, to Facebook yana ɗaya daga cikin wanda ake samun ƙalubale. Sannan kuma Facebook akwai kuma abubuwan da idan kana ciki kake yi waɗanda za ka iya samun tarbiyyantar da al'umma, wayar da kan al'umma akan wasu abubuwa waɗanda yake shige musu duhu waɗanda ba su sani ba. To amma ƙalubalen shi ya fi yawa. Akwai ɗaya da na manta wa TikTok. Wanda Malama Shamsiyya yanzu a zamanin da muke ciki, musamman mu 'yan arewa, matanmu da mazanmu, Facebook yakan iya kashe aure. Facebook yakan iya haɗa aure. Facebook yakan iya lalata tarbiyyar yaro ko yarinya. Facebook in akwai inda za ka shiga akwai karantarwa wadda take da mahimmanci kuma mai amfani, wanda idan har wannan abun kake so ko kake buƙatar, za ka shiga akwai malamai cikin Facebook waɗanda suke karantarwa a Facebook. In Allah ya taimake ka, kakan iya sauke Ƙur'ani. Amma idan har wannan abun ne a zuciyanka kake son ka yi.
Ya danganta da niyyar da ka
Ya danganta da niyyar da ka yi. To amma mafi aksari yanzu Malama Shamsiyya, babban ƙalubale sai ki ga yaran matanmu na arewa da mazan namu ma na arewa, babu abun da suke yi a kafafen sada zumunta illa lalaci da baɗala da tallar kansu. Abun da ake tunanin mu musulmai ko kuma 'yan arewa mu nisanci wannan abun. Yau mu ne waɗanda muke fitowa mafi aksari muke tallar kanmu, muke tallar suturcinmu da baɗala akan kafafen sada zumunta. Yau abun ban haushi idan kika shiga TikTok ko Facebook, kika ga mutane mata, matasa, matasanmu mata budurai da mafi aksari masu ƙaramcin shekaru, za ki ganta da hijabi, za ki gan sunanta musulma ce, amma sai ki ga abin da za ta yi ma wadda ta zama wadda ba ta da addini ma ba za ta yi ba a Facebook ko kuma ba za ta yi ba a TikTok. To ire-iren waɗannan abubuwa dama abu biyu ne. Abun da aka ce ya zama makaruhi, idan ka yi ba lada ba zunubi, to mafi aksari abin da ya kamata ka bar shi. Saboda idan kai ba za ka samu lada ba, idan kai ba za ka samu zunubi ba. To akwai inda kuma za ka shiga zai kai ka ga hanyar samun zunubi wanda zai kawo ma ƙalubale a rayuwarka. Ko kuma wani tarihi, mummunan tarihi wanda za ka bari, wanda tarihi ne wanda har 'ya'ya, jikoki, har zuri'anka ba zai goge ba. Na ɗaya, watsa baɗala. Na biyu, Yawan bayyana tsiraici a Facebook, a TikTok, a Twitter, a Instagram duka yana faruwa a ɓangaren yankinmu na Arewa. Kuma mafi akasari za ki ga cewa masu ƙananan shekaru ne. To amma akwai wasu abubuwa da suke fitowa a Facebook, a TikTok, wanda abubuwa ne masu mahimmanci, masu alkhairi ne, waɗanda kuma yana da kyau a yi. Ba ma musulmai ba, har waɗanda ba musulmai ba suna yi kuma domin su taimaka ma rayuwar al'umma. Kamar misali, shekaran jiya akwai wata mata da na gani a TikTok, bidiyon a TikTok na gani wanda tana cikin wani hali na rayuwa. Wani bawan Allah ya zo ya yi bidiyon ta ya ɗora ya taimake ta, sanadiyyar wannan ta samu gida, ta samu jari, ta samu abin da za ta aurar da 'ya'yanta mata. To kin ga ma'ana idan aka raba biyu akwai ɓatanci sannan kuma akwai gyarawa. To amma tsakani da Allah mafi aksari ɓatanci ya fi yawa. Saboda haka ina ba da shawara akan abubuwan da mu 'yan arewa muka ɗauka kamar ba komai ba ne. Abu ne mai mahimmancin da ya kamata mu natsu a rayuwanmu, tsiraicinmu ya suturta, rayuwanmu ta zama daban da waɗanda ba su san menene musulunci ba.
Amma baka tunanin duk da an ce zamani riga kuma abu ne wanda yake tafiya da yanayi na zamani da kuma ƙara wa juna sani tsakanin al'ummar wannan yankin da al'ummar wannan yankin, baka tunanin wani ci gaba ne a gare mu?
Eh, ci gaba ne Malama Shamsiya. Amma sai ka auna. Menene ci gaban? Yanzu misali, kafafen sadarwa sukan iya ɗaukar ka cikin sakan ka je America ka dawo. Wannan abu ne mai mahimmanci. Kafafen sadarwa sukan yi ma abun da da sai ka tura wasiƙa ta yi sati 2 ko sati 3 sannan ta yi delivering ga wanda ka tura ma. Yanzu cikin minti ko sakan kafafen sadarwa abun nan sadarwa za su yi ma wannan abun. Wannan ci gaba ne. To amma a ci gaban menene illar da take biyowa baya a ci gaban da muka samu? Facebook na nan yanzu misali kamar matan aure. Matan aure idan ma har kina da miji ke mata aure ce, ban ga dalilin da zai kai ki cewa kina da account na Facebook ba. Na ɗaya dai ke mace ce, kina da rauni. Namiji ko ya kike, ki gaya masa ma mata aure ce zai nace miki dole ne sai ya convincing ɗinki ya sake kin yi abin da ba daidai ba. To amma misali a matsayinki na matan aure, kina kasuwanci, akwai gurare da dama wanda kina Facebook, kina TikTok, kina Instagram, kina abun nan WhatsApp na kasuwanci, ba kya kula kowa, kasuwarki kike yi, kina kasuwancinki, kina sayarwa, kina saya, kina sayarwa.
Amma ban mai da kai baya ba, a kasancewar yanayi na zamani da kuma rayuwa da ya zo da dole sai an tafi da wannan kafa na sada zumunta.
Haka.
Misali da kai maganar matan aure, akwai yanayin da zaki tsinci kanki a matsayinki na mace in ma kina da aure ko babu.
Haka.
Dole yanayin aikinki yana buƙatar ki shiga wa'innan kafafen sada zumunta, ki san halin da duniya take ciki ta inda zaki faɗaɗa bincikenki da kuma sanin irin yanayin da al'umma duniya ma take ciki kafin ki zo ki isar da saƙo, musamman ire-iren aikin nan namu na sadarwa yana buƙatar ka san halin da duniya take ciki ka kuma yi mu'amala da mutane daban-daban domin sanin matsalolinsu da kuma hanyoyin da za ka ba da gudunmawa a matsayinka na manemin labarai. Baka tunanin wannan shawarar taka za ta iya janyo kamar naƙasu da kuma tauye haƙƙin su matan masu amfani da waɗannan kafofi na sadarwa baya ma ga harkar sha'anin sadarwa na jarida? Harkar likitanci yanzu an samu ci gaban da zaka ga mace ta kafa waya a gabanta ta koya wa mutane wasu hanyoyi da ya kamata a yi rigakafi ko kuma a yaƙi cututtuka da suke addabar al'umma.
Da dama.
Sannan kuma wani lokacin zaka ga ko fannin shari'a zaka ga akwai matan da zaka ga sun zo suna wayar da kai na abin da za a yi ke da kanki ki tauye wa kanki haƙƙi ko kuma a fahimtar da su abubuwan da idan an miki ƙarara yana nuna cin zarafi ne da kuma wato taka haƙƙin ɗan adam.
Ba su sani ba. Ɗan adam.
Ga kuma fanni na misali na addini, zaka ga kowane addinai su ma suna fitowa su wayarwa da mabiyansu kai don ganin An fahimci juna tsakanin wannan addinin da wannan addinin, muhimmancin zaman lafiya da haɗin kai da kuma kyakkyawar mu'amala a tsakanin addinai, ga kuma abin da ya shafi sha'anin siyasa da sauransu.
Da wannan addini.
Baka tunanin saka wannan dokar da kuma wannan shawarar da ka kawo kamar koma baya ce ga al'umma?
To, Malama Shamsiya, a wannan topic da kika ɗauko topic ne mai muhimmanci wanda na sani alhakikanin gaskiya social media ta ba da gudunmuwa sosai wurin wayar da kan al'umma, wurin taimakawa na misali kamar tauye haƙƙin ɗan adam.
Mm.
Da baka sani ba, yanzu ka sani akwai hanyoyin da zaka bi da dama ta ɓangaren social media wanda zaka iya depending ka kare haƙƙin kanka. Alhakikanin gaskiya, kamar yadda na gaya miki a baya, duk abin da ka sa ma kanka cewa za ka yi, wada social media ko ba social media ba, idan ka sa ma zuciyanka Allah da kuma lalle wannan abin shine a rayuwanka, to duk inda kake za ka samu kariya gurin Ubangiji.
Mm.
Da ko da wani yana neman ya kawo ma naƙasu a mu'amalarka, sai kaga Allah ya taimake ka.
Mm.
Abin da yasa na kawo wannan shine a social media da siyasa sai dai ka tafi ka yi yawo ka dawo.
Mm.
Amma yanzu a social media, kamin ma ka tafi gurin yawon kamfe an san ka, an san ko waye kai.
Mm.
To babban ƙalubalen shine a yi amfani da social media a gaya muna gaskiya ko kuma a gaya ma duniya gaskiya.
Mm.
Wani ga halin shi, ainihin asalin halin shi, azzalumi ne yawwa ko a'a mutumin kirki ne.
Wajen yaɗa manufofi kenan.
To social media yanzu tana ɓoye sirrinka, sai dai a yaɗa alkhairinka ba sharrinka ba.
Mm.
Abin da yasa na ɗauko wannan maganan shine kin yi magana na alkhairi da kuma sharrin social media.
Ta yaya? Mm. Mm.
Abin da yasa na ce haka shine mun san mutum a zahiri ya zo ya shiga siyasa, a zahiri mun san shi azzalumi ne, amma Allah ya ba shi dama, ya samu kuɗi, yana da madafun iko wanda kuɗi za su iya yi masa abin da yake so, zai ba wa 'yan social media domin su yaɗa alkhairin shi.
Mm.
Amma a zahiri kun san shi cewa ba mutumin kirki ba ne.
Mm.
Kin gane ko? To social media tana yin wannan. Tunda idan kika kula a siyasar da muka fito baya, a inda muka sani, social media ta cutar da mu wani gun, ta ba ta ɗan kyautata muna wani gun.
To duba da yanayin lokaci da yake hararen mu cikin 'yan daƙiƙu, wane kira za ka yi ga ma'abota amfani da waɗannan kafofi na sadarwa don ganin an tsaftace tafiyar da shi da kuma amfanar da juna domin a gudu tare a tsira tare?
Ci amfaninsa a tsira tare.
Mm.
To alhakikanin gaskiya shawara da zan bayar shine idan ma har kai ɗan social media ne, na ɗan siyasa ko na gurin aiki ko ɗan jarida, to duk abin da za ka yi ka tsaya ka tantance.
Mm.
Idan har ka samu labari, kamin ka ɗora shi a social media ka tantance shi, menene gaskiyar labari, menene labarin ya ƙunsa. Shin labarin nan da zan wallafa zai taimaka wa al'umma ko a'a naƙasu ne ga al'umma? Shin labarin nan ƙarya ne aka ƙirƙira ko a'a gaskiya ne? Shin labarin nan an yi shi a aikace ko a'a kawai rubutu ne aka yi domin a ja hankalin al'umma?
Mm.
So wannan shine shawara ta ƙarshe da zan ba 'yan social media da kuma 'yan jarida.
Mm.
Wannan shine shawara.
To madalla, muna godiya da wannan gudunmawa taka cikin wannan fanni namu na Hannunka Mai Sanda cikin shirin namu na Barka da Safiya. Kai tsaye kuma bari na sada ku da Aisha da kuma Shehu domin ɗorawa daga inda suka tsaya. Kafin wannan lokaci nake.